Canji na kuɗaɗe. To shawarar da muke ba talakawa, ku yi haƙuri. Tunda yanzu kun gane matsin da datsin ba ku kaɗai ba ne. Da na ga wani ya je ya ɗauko hoton biri da kuma ɗan taure. To sai ɗan tauren birin ya samu marenansa ta baya riƙe ya ja. Sai ya ce, to kun ga yadda ɗan tauren nan ya riƙe marenan birin nan, to haka shugaba Muhammadu Buhari ya riƙe ma kowa wuya yanzu. Kowa ya yi laushi yanzu, da babba da yaro. Ɗazun nan wasu gwamnoni guda uku daga arewacin Najeriya wai suna maganar wai za su shigar da gwamnatin tarayya ƙara. Sun shigar ko? Akan maganar canji. Na rantse muku da Allah, ƙarya suke, ba buƙatar ku bace, buƙatar su ce. To ni shawarar da nake ba 'yan Najeriya, musamman talakawa, tunda kun gane cewa sun yi ƙara sun tafi kotu, to ba su kaɗai ba ne suka yi ƙara. Su dai tasu ta fito ne ragowa. Yadda kaga sun ji matsa sun yi ƙara, to su ma suna jin matsar ragowa. Wannan abin da kuke ciki yanzu na talauci da waye, kamar yadda ɗazu da safe na faɗa, na ce asalin ajandar, kamar yadda Haruna ɗan Zago ya faɗa, ya ce su waɗannan mutanen warkadamin da aka dinga yi da kuɗi a primary election, abin da Buhari idan shi ya ganan mai suna daga cikin sabubban da ya sa shi kuma ya ce su ya ɗauki matakin dole ne a bar mutane su zaɓi a wanda suke so idan lokacin zaɓe ya zo. Domin talaucin da aka saka mutane, inda da kuɗi za a yi amfani in lokacin zaɓe ya zo, to yana iya sa matsatsi ya sa wanda ba shi kai niyyar zaɓa ba, dole shi za ka zaɓa, saboda ɗan abin da bai taka kara ya ba. Barin ba ku misali yanzu. Kun san cewa asali yanzu lokacin da su Mamudu Ilu suka yi ciyaman, irin su Garba Attahirin nan, lokacin Obasanjo, ai damar da suke da shi da yake kuɗinsu yana zuwa kai tsaye daga federal government zuwa ga ciyamomi. Dan Allah, ciyamomi ba su fi kusa da jama'a ba sama da gwamnonin? Yanzu wa'annan gwamnonin, wane gwamna ne da Buhari ya zo da ya nemi cewa a mai da tsarin yadda yake da, ciyamomi kuɗinsu ya dinga zuwa direct don su wa mutane aiki? A cikinsu wani gwamna ne ya da wannan tsarin? Na ce muku cikin yawon da ne na ji wata jiha fa za a turo giran daga federal government, kamar misalin naira miliyan 100 na local government ne. Ɗan ciyaman zai je ya ɗauko kamar miliyan 80 cash ya je kai ma gwamna. Miliyan nawa ya rage? 20. A miliyan 20 ɗin da ya rage, sai a ce ya ba wa na miliyan 1, ba wa na miliyan 1, ba wa na miliyan 1, miliyan 10 za ta rage. A miliyan 10 nan da ta rage, a ciki zai zo ya albashi, a ciki zai kuɗin security, a ciki zai yi kaza. Sannan kuma a ba ciyaman ɗin memo a ci ya rubuto ya karɓi miliyan 100 ya kashe. Wannan wani irin bakin zalunci ne? Eh, to wai wa'annan mutanen fa yanzu saboda sun hango faɗuwa, shi yasa sai suka taso, sai suka ce da sunan wa? Da sunan talaka. Ƙarya suke, ba da sunan ku ba ne. So shawarar da nake baku talakawa, yadda kuke jin zafi yanzu da halin da kuka shiga, na rantse da Allah abin da suka hango yanzu na faɗuwa zaɓi yafi bala'in da kuke ciki yanzu. Wallahi, yawwa, wallahi abin da suka hango yanzu ya sa kaga sun ruga da gudu an danna an tafuwa kotu, na rantse da Allah ya fi masifar da kuke ciki yanzu. Saboda haka muna ba ku shawara ku yi haƙuri. Saura kwana nawa yanzu? Ku yi haƙuri, kuma ranar zaɓe mutane su fita su je su zaɓe. Wannan shine hallu. Zan ba ku misali yanzu daga cikin misalai don ku gane. Yanzu kwanan nan a jihar Nasarawa an kashe Fulani mutum 40. Da Allah ba wai su je gurin ba ko su je sun samu shugaban ƙasa don wannan kashe-kashen. Kun ga ko jaje sun yi wa Fulanin da aka kashe a jihar Nasarawa? Nan garin aka zo aka tara jirgin ƙasa aka kai mai hari. Lala mutanen da aka kai ma hari kwanansu nawa a hannu? Watanni. Lala waɗannan gwamnonin kun gansu sun yi taro sun ce bari su je su samu shugaban ƙasa, lallai dole ne a nemo mafita dangane da mutanen da suke tsare. Kun ga sun yi haka? Ga na Katsina da ya faru yaushe ne? Ka gani?
100 da wani abu. To ko jana'iza ko jaje wallahi ba za ka gansu sun je ba. Ga na Birnin Kebbi, 'yan matan da aka je aka kama a makarantar Birnin Yawuri, har yanzu suna hannu. Wasu iyayensu an nuno 'ya'yansu ɗauke da ciki sun samu heart attack, sun faɗi sun mutu. Amma duk waɗannan gwamnonin wai ba su yi taro ba a je a samu shugaban ƙasa a canja yanayin nan. Na cikin abin da maka faɗa bayan wannan, ƙara kuɗin man fetur. Don Allah, ko da suka zo, nawa talaka ke siyan man fetur? Ina zuwa, amma mu bashi farko tukunna. Nawa talaka ke siyan man fetur? 80 da nawa? Ta sai 44 ko 84. Ko da suka zo, lokacin da aka zo maganan cire subsidy cewa sai an siya lita 300 da wani abu zuwa 400, wayannan gwamnonin kun gansa sun yi taro sun ce ba zai yiwu ba talaka wanda ke siyan man fetur bai kai naira 200 siya lita 300 da wani abu zuwa 400? Kun gansa sun yi? Ba ku gansa sun yi ba ko? Yana ciki na ce kalanzir ko da suka zo litar sa naira 50 ne, galan bai kai 300 ba, yanzu 5,000. Kun gansu sun yi taro sun ce a zo ba zai yiwu ba talaka? Wallahi shi yasa na ce ku yi haƙuri ku ƙyale su. Saboda haka matsar ba ku kaɗai ba ne, su ma mai gida ya matse su wallahi. Wannan kenan. Shinkafa ko da suka zo nawa buhu yake? 7,000. Yanzu buhun shinkafa wajen 40,000. Kun ga sun yi taro sun ce bai kamata talakan Najeriya a samu shinkafa ba 7,000 da wani abu ya sai ta 40,000? Kun ga sun yi wannan taron? Yana ciki. Yanzu kwanan nan da ASUU ta ɗauki wata 8 tana yajin aiki, kun san zaman da yara suka yi a gida. Don Allah wa'annan gwamnonin kun gansa sun yi taro sun ce a je a samu shugaban ƙasa, bai kamata 'ya'yan mutane ba suna zaune a gida, 'ya'yan talaka su wata 8 suna yajin aiki? Don Allah kun gansu? Daga baya an ƙara kuɗin jami'o'in nan ko ba ƙara ba? Kun gansu sun yi wannan taron? Ba su yi wannan taron ba. Saboda haka wa'annan mutanen, duk wanda ya faɗa muku cikin su ya ce wai sabo in ka ce kana yi ne saboda buƙatar kamar yadda ko kwa rufe boda da aka yi a shekara ta kuɗin nan, wani bala'i ne talaka bai ɗanɗana ba? Kun gansu sun yi taro? Ba su yi ba akan wannan, ba su yi ba akan wannan abun. Saboda haka idan suka ce, in suka ce suna yi ne saboda su ci zaɓe, saboda jam'iyyar su, kakwai musu musu. Kuma in kuna so ku gane haka, ku duba da aka tashi zuwa wajen shugaban ƙasa, gabaki ɗaya gwamnonin Najeriya ne suka haɗa ka aka samu shugaban ƙasa, ko kuma 'yan wata jam'iyya ne? Idan 'yan wata jam'iyya ne, to ku gane cewa matsala ce da take da alaƙa da jam'iyya su, ba ta da alaƙa da wa? Idan matsala ce da take da alaƙa da ƙasa, to duk gwamnonin ya kamata su yi su haɗu. Wannan shine ta abin da muke faɗawa talaka. Saboda haka ku yi haƙuri, ku yi addu'a, in zaɓe ya fito a yi zaɓe. Kuma wallahi su sani, wanda suke cewa a ɗaga zaɓe, ko an ɗaga, abin da duk Allah ya rubuta ya faru shi zai faru, ko kuwa? Wannan ƙa'ida ta malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka wa tu'izzu tana nan. Kana ji kana kallo, abin da kake ganin kaman kafi ƙarfin shi, Allah sai ya nuna maka shine isasshen, ya fi ƙarfin ka. Ya kamata ce sun ɗauki izina da ibra daga waɗanda suka wuce. Waɗanda suka wuce a baya sun yi kurakurai, kuka zo kuka karɓi mulki a hannunsu. To bai kamata ba a ce irin abin da suka yi kuyi irin shi ko wanda ya mai. To abin da duk waɗancan aka tuhuma da zalunci, to abin da ya faru yanzu ninkin ba ninkin shi aka yi. Saboda haka ɗan Najeriya yanzu ya rage mai nashi a abin da ya rage. Ai dai kowa ya ji a jikinsa ko? To Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.